Kisa na gilla wanda ita shari'a ta san shi, akwai kuma ita kuma kisa wanda yake ita kuma na yaƙi ne ko kuma na fitina. Kisa na gilla shine mutum ya fuskanci ɗan adam kawai ya je ya kashe shi, ko saboda tsana, ko don ya karɓi dukiyarsa, ko kuma wani abin da ya kama da haka. Akwai kuma wanda yake hiraba ne, bi ma'ana kamar fashi yake yi, sai kuma a cikin fashinsa sai kasance akwai kisa-kisa da sauransu wanda ya aikata. To kaga ita kuma shari'a ta sanya hukunci na kisa na gilla, na cewar aka kama mutum aka kai shi kotu akan wannan kisa na gilla, to akwai ƙa'ida na shari'a na a gano da gasken ya kisan gillan ko bai ba. Idan ya yi, to faqad ja'alna li waliyyihi sultana fala yusrif fil qatl. To aka miƙa shi zuwa ga auliya al maqtul ne, to su kuma ne za su ɗauki matakin kashe shi ko yafe masa ko kuma karɓar diyya. Idan aka yanke masa wannan hukuncin, to ita wannan haddin da aka yanke masa ya zama kafara ga zanubinsa da ya aikata. Idan ya yarda kuma cewa wannan aikin da aka, wannan hukuncin da aka masa ya daidai ne, ba zaluntarsa aka yi ba, domin shari'a ce. Idan kuma ba a kama shi ya tuba, to kuma al'amarin ya koma zuwa ga Allah. Idan Allah ya so ya gafarta masa, idan kuma Allah ya so me ya masa azaba, domin ba wanda zai shiga tsakanin Allah da bawansa. Shi yasa daga lokacin da mutum kaga ya ce da kai ya tuba, abu shikenan, a sallama masa tsakaninsa da Ubangiji. Hatta masu kisan gillar, Allah zai iya yafe musu idan mutum ya ɗaga hannu ya ce ya rabbi. Amma kuma wannan baya hanawa ko da Allah ya yafe masa, idan an kama shi aka kuma kai ƙararsa, to sai a ɗauki kuma hukunci na shari'a ne a kansa. Hukunci na shari'a a kan mutum wannan ba shi yake nuni ba a yafe masa ba ko an yafe masa. An fahimta? Wani abu ne wanda yake da zaman mai a kansa, don wannan hukunci ne na shari'a za a ɗauka a kansa. Akwai hadisi da yake a cikin Adabul Mufrad, wani mutum ya zo gurin Abdullahi bin Abbas, sai yake ba shi labari, ya ce inni khatabtu mar'atan, ya ce fa abat an tankihani wa khatabaha gairi fa ahabat an tankihahu, ya ce fa ghirtu alaiha fa qataltuha, ya ce fa halli min tauba. Ya ce na nemi auren wata mata sai ta ƙi ta aure ni, sai wani na zo ya aure, ya nemi auren ta sai ta so ta auren. Ya ce sai kishi ya kama ni sai na kashe ta. Ya ce shin Allah zai karɓi tuba na? Sai ce mahaifiyarka na raye? Sai ce a'a. Sai ce to ka je dai ka kusanci Allah ka tuba zuwa gare shi zuwa wannan. To bayan ya tafi sai aka tambayi Ibn Abbas dan me yasa ka tambaye shi game da rayuwar mahaifiyarsa? Sai ce ban san wani aiki da zai kusantar da mutum zuwa ga Allah fiye da kyautatawa mahaifiya ba. To kaga yanzu wannan wani mutum ne wanda ya kisa ma yake neman fatawa, kuma aka nuna masa eh akwai hanyar mai tuba din, wannan ba za a zo a cire mutum ba. Amma ko da ya ɗauki hanyar tuba kuma sai waɗannan dangin da aka yi wa mai kisa sai suka kamo shi suka ce su suna zarginsa da ya kashe musu mai mutum, to shari'a za ta ɗauki mai matsayinta na yin hukunci a kansa. To da haka akwai bambanci tsakanin shari'a ta ɗauki hukunci da kuma Allah kuma ya yafe wa mai mutum. To za mu samu in ka ɗauko ko da akwai hadisi cikin Sahihu Muslim, to wanda ake kiransa hadisi na Zunnas'a, wanda kaga shi ma wato ya kashe ne aka manzala ke ce da ɗaya in qataltahu kunta mithluhu alqatilu maqtul fi nar, sai aka rabu da shi. Za ka ga gashi kisan yayi amma kuma an rabu da shi, wannan kuma an karɓi tubansa ba a karɓi tubansa ba, wani abu ne mai zaman kansa. To kan nan kuma akwai masu hiraba. Hiraba kamar a ce da ku irin waɗanda suke kamar fashi na daji ko abin da ya kama da haka, ko fashin gari da sauransu. To kaga shi Qur'ani ya faɗa mana hukuncinsu, ya ce jaza'in hukuncinsu shine ayyu qattalu, kashe su ake an kama su, aw yusallabu, ko kuma a gicciye su, ko kuma a yanke hannayensu da kafafuwansu min khilafin, aw yunfu min al-ardi. Allah ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alayhi. Amma wanda suka tuba kafin a kama shi kuma, to kuma shi kaga wannan dacin an san shi muharibi ne.
To kuma sai ake ta neman sa, sai aka samu wallahi ya bar wannan hirabar, ya tuba, ya koma kafinta ma misali. Ya koma kafinta yana karantar da allo da sauransu, gashi nan da almajiransa, ya nuna ya tuba. To shi kuma wannan gwamnati ba ta ɗaukar mataki mai a kansa na laifin da ya aikata mai na hirabarsa a baya, domin ya riga ya tuba. Ko da ko a cikin laifuffuka akwai kashe-kashe da yawa mutane, amma kuma wannan kuma tsakaninsa da wa? Ubangijinsa, ya yafe ko bai, amma dai an gan shi a zahiri dai ya aikin yafewa. Mun karanta akwai hadisi da wanda yake shi ma ma'arufi ne, wanda wani a cikin zamanin da ya kashe mutum 99, ya ce Allah zai karɓi tubansa, ɗaya ya ce a'a, sai ya ƙarasa shi ya zama na ɗari. Ya zo gurin wani ya ce a waye zai kange tsakaninka da tsakanin tuba? Sai kuma ya ba shi shawarwari yadda zai je ya aikata. Wannan kuma baya kaucewa bayanin Allah da yake cewa wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu me jahannama. Shine wanda ya kashe mumini da gangan, to kuma sakamakon sa wutar me jahannama. To amma wannan sakamakon kisan gangan ne, wannan kuma tuba tana ɗauke me komai. Shi yasa aka ce can qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba me jami'a. To duk wa'annan abubuwa Allah na iya yafewa. Shi yasa daga lokacin da mutum yana kashe-kashe sai ka toshe masa ƙofar tuba, to ba zai daina kashe-kashen ba, kamar inda ya zo mana a wannan bayanin. Ƙofar tuba tana nan a me a buɗe, kuma duk mutumin da ya shige ta in Allah da za a buɗe masa. Wallahu a'lam. Wato ƙiyasi, abin da ake nufi da ƙiyasi shine wato ƙiyasin wani abu ne wanda yake mansusi akan abin da yake ba mansusi ba. Bi ma'ana akwai abin da shari'a ta zo da shi ta yi haramci, to kuma sai aka ga wani abu ya zo kuma wanda shari'a ba ta yi magana a kansa ba, sai aka ga da siffofinsa da komai nashi ya zo daidai da irin wannan abin da aka haramta ɗin. Sai aka ga duk wani ɓangare in aka zo sai a ga sai ya haɗu, to sai a haramta shi kallon yadda wancan abin yake mai harama. To haka ma ana halatta abu idan ya kasance wato a baya ya zama halal da nassi na shari'a, to kuma sai daga baya sai ga wani abu ya zo shi kuma ba a zo da irin wannan bayanan ba, sai a ga komai nashi ya zama daidai da me irin wancan ta duba na shari'a da ilimi da hankali. To sai a zo a ce to wannan abin ya nuna cewa kamar wancan yake, sai a kiyasta sai a ce to wannan shi ma ya halatta babu laifi a kai. To wannan shine abin da muke bayani akan kiyasi, duk da akwai malaman da ba su yarda da shi ba, kamar shi Ibn Hazm al-Andalusi ya ce shi bai yarda da kiyasi ba, ya ce la yana kawo kuma maganganu na wasu taba'ai, domin ya ce farkon wanda ya kawo kiyasi ya ce Iblis ne, shi ne yake cewa khalaqata ni min nari wa khalaqatahu min ɗin, shi ne ke cewa la aqis, wani ma yake cewa la aqis shay'an bi shay fa rubbama ahalaltu harama aw haramtu halala. Ina fata an fahimta, ko kuma awwalu man qasa Iblis. Zaka ji duk wayannan maganganu da Ibn Hazm yake kawowa a cikin Muhalla ɗinsa, wanda gaba ɗaya rushe kiyasi shi. Shi yasa idan kana karanta Muhalla zaka zo ka tarar bai yadda da me da kiyasi ba kwata-kwata bil kulliya. Wannan shi kuma akwai nashi hujjoji da ya kafa, wallahu a'lam. In kana so ka ji dogon bayani ka duba littafinsa Al-Fasal fi Milal wa Nihal nashi, ya ɗan yi magana a kai, da kuma Ahkam fi Usul Ahkam ɗinsa insha Allah, musamman dai Ahkam fi Usul Ahkam na Ibn Hazm, za ga yayi bayani sosai akan dalilansa na rushe mai kiyasi. Amma dai jamhurin malamai sun tafi akan kiyasi, kuma shine malaman magabaki ɗaya suke kan. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wancan sati kayan magana wani ya ce ma idan mutum na kahiri haka misali sai ya musulunta.
Idan mutum na
Idan mutum na kahiri haka sai ya musulunta.
Yana eh kahiri ne musulunta.
Eh, to sai wancan satin kace kamar auren su na nan, shi ya musulunta amma matar shi bata musulunta ba. To Malam, da auren fasto da auren liman duka ɗaya ne?
Anya ka fahimci magana ta kuwa da na faɗa?
Wancan za abun.
Eh, kamar dai in ka kalli tambayar ina ganin na ɗan bambanta su idan ban manta ba. Akwai aure wanda misali mutum ne yake Kirista, to sai namijin sai ya me? Sai ya musulunta. Da namiji ya musulunta, kaga mata tana nan me? A Kirista, sai nuna muku auren yana me? Yana nan. To kace kuma auren fasto yayi? Yayi. Abin da yake faruwa shine ita aure a shari'a ba kawai aure ba ne na addini namu. Idan har waliyin uba, waliyin mace ya ce ya me? Ya aurar da wance, wannan auren me? Ya yi. Shi ya sa manzo Allah baka taɓa ji wasu sun musulunta ya ce wai a sake sabon me? Aure ba. Kowa auren nan dai da aka yi nashi yana nan. Kuma idan zaman zina suka yi a jahiliya yana nan ana hukunta. Domin za ka tarar ai akwai hukuncin da aka kawo manzan Allah akan wani zina da aka yi a jahiliya har aka samu ɗa wanda yake ce alwaladu lil firashi walil ahir me hajar. Kaga duk issue din a jahiliya ya faru, amma aka fassara shi a zina domin ba aure aka yi ba. Ina fata an fahimta. Don haka duk macen da duk waɗanda suke kan kafirci su biyu suka yi aure kuma ya zama aure ne da irin yanda suke kallon aure, ko fasto ya ɗaura, ko kuma unguwarsu su taru su ɗaura, ko wasu yanayi su ɗaura, ko a je kotu a ɗaura, ko a wata hanya a ɗaura, wannan yana nan a aure. Idan kuma suka musulunta, wannan auren za su ci gaba mai da shi, ba za a sake sabo ba. Wannan shi ne yana nan a matsayin aure. Eh, Allah ya sa mu gane.
Malam, menene hukuncin easy buy?
Eh?
Halaccin easy buy.
Giba.
Easy buy.
Me easy buy?
Irin kana buƙatar wani abu ka je siya, sai ya zama na kamar a ce in bashi ne 150,000, in kuma kuɗi hannu ne 100,000.
A'a, manzo Allah ya haramta wannan ai. Ya haramta abin da muke kira bai'ataini fi bai'atin. Ai kasuwanci guda biyu cikin kasuwanci ɗaya haramun ne. Misali a ce in za ka sai abu na ƙadan kaza ne, in za ka sai shi ajalan kuma me kaza ne, wannan haramun ne a shari'a. Amma ya ka faɗi sunan saboda wutaran gobe wani zai tambaye ni, ba taɓa jin ma sunan ba. Eh?
Turanci ne malam, easy buy.
Easy bite. Okay, easy buy. To kun san ku ya haƙuri, abubuwan da kuka sani mu yanzu ba sanin su muka yi ba gaskiya, sai ka ji shi. Na'am.
Shi wannan easy buy ɗin, akramakallahu, mutum ne misali a ce abu na 100,000, sai a ce to za ka dinga biyan 5,000 5,000 ko 10 10. Shi ne manufar easy buy ɗin. Misali kamar waya ana sayar da ita 100,000, ni kuma ban da 100,000. Sai a sayar min wayan 120,000 ko 150, amma zan dinga biyan 5,000 5,000 har
Eh, shi ne tun da aka zo da kasuwanci guda biyu a mai a abu ɗaya yawa, amma dai idan ba a ambaci ɗayan ba ku gane wannan baya ciki. Za ka sai abin nan na ƙadan kaza ne, za ka sai shi ajalan me kaza ne, shi kuma shari'a baya son haka. Sai dai ka sa shi a bugire guda ɗaya yawwa. Idan ka zo ka ce za ka biya ni kuɗi naira 5,000 biyar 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 biyar, za ka shekara kana biya za 50,000 za ka biya ni, shi kenan. Amma kada ya zama kuma akwai another me option da aka kawo cewa to in kuma ba haka ba cash kawo kaza. Shi shari'a baya son wannan, haramun ne. Ya. Wa alaikum salam.
Ina da ƴar tambaya ne kamar
Allah ya sa na sani.
Kamar ranar Juma'a, irin liman ya zo ya yi gabatar da huɗuba kashi ta farko. To zaman nan da yake yi na 'yan wasu 'yan mintuna, akwai wata addu'o'i ne da aka keɓe ake, ko kuma shi zai zauna ne haka sannan ya taso? Idan akwai addu'a da Allah yana ɗan baranta ne malam ya ɗan karanta mana.
Gaskiya ba ni da ilimi akan wata addu'a wanda aka ce liman zai yi bayan ya yi wannan zaman na biyu. Abin da muka sani, sallallahu alaihi wasallam yana wannan zaman ne ya ɗan huta ya zauna, ba a ce dan ya gaji ba, domin yakan yi tsayuwar da ta wuce haka kuma bai zauna ɗin ba, yakan ma je filin yaƙi kuma a kai shi gaci bai kai ba. Kuma manzala bai ma yi wannan tsufan wannan gajiyar ba. Shekara 63 ya a duniya ya bar duniya.
Inda a boko za mu lissafa shekarun manzala, shekararsa 61. To na san yanzu 'yan 61 years a nan gurin suna nan da yawa, kuma ina fata an fahimta. Kuma ba ma masu kallon me tsofaffi. To balle manzan Allah wanda yake shi sallallahu alaihi wasallama mutum ne wanda yake ginanne, ba wai ruwa-ruwa ba ne jikin sai ka ce murabba'an ne, irin yana da, kun gane mutum mai tarbiyyar yana da irin is built. Kun sa a ce mutum is built, ka ga mutum yana da komai. Yau wato ni ba na son faɗi sunan saboda ba na son, ni sunan ne baya min daɗi a ce wani mutum six pack kawai dai. Yauwa, yana da ginannen mutum ne sosai. Eh, ginanne ne, in ka kalle shi ka san wannan namiji. An gane? Eh, kana kallon shi ka san wannan namiji. Eh, a'a, ban san da wannan ba. Eh, saboda ka san mutum ya faɗa abin da ya sani ko ya ginanne ne dai. Kuma na ce da ku a lissafin boko shekararsa 61. Ina ganin ɗan shekara 61 still me very strong. Shi yasa an kun duba gashin, farin gashinsa kaɗan ne ai. Ai yan sha'ara ce yake da shi farin gashi har ya bar duniya. Ba su da yawa, furfura kenan ko wadda ta fitowa manzalla ba su da yawa, wato su yake da shi. To manzalla sama idan ya yi wannan sallah ta Juma'a, yakan yi huɗu ba farko sai ya zauna, sai ya tashi. Ta biyu ba a rawaito me yake faɗa ba, kan nan ba mu samu wani bayani akan me yake faɗa ba. Amma me za a ce a gurin? To wallahu a'lam. Ba ka hana mutum magana shi a bigiran da Allah ya hana shi me yin magana. Na farko haramun ne yin magana idan liman yana yin me huɗu ba. Amma lokacin da liman ya zauna ya yi shiru ba huɗu ba yake yi ba, ai ba za mu hana mutum yin wani azkar ko wani abu akan idlaki ba, a sake, amma ba akan umarni ba, ku gane. Yawwa, akan itlaki a sake abin yake. In ya ga dama ya tasbihi, ya tahmidi, ya tuntuntuni, ya duba maliman din, ya kalli gemunsa. An gane me nake nufi? Yawwa, ka sa akwai liman din kana kallon sai ya kara ma tsoron Allah. In ka kalle sai ka ce, oh, ji inda wannan yake duk ya man motsi, kai Allah na gode maka da Allah yana dan a ƙoshi. An gane me nake nufi? Ko kuma ka kalle shi ka ce, ka ga duba liman haka dama, oh, wani limaman anya ko suna jin tsoron Allah. Ka gane me nake? Duk wa'annan tunaninka ne, ba zan ce da kai me yasa kai ba, wannan tunanin zuci ne, amma dai dana kada ka bari ya sa ka yi wani abin nan tunaninka nan. Ko kuma a sai ka rinka tasbihi, ka rinka tahmidi, ka rinka takbiri a zaɓin ka kai, ka gane, ba matsayin wai me yawwa, domin ba bigiran da aka haramta mutum tasbih da tahmidi ba ne. Amma hinal kuɗu ba, in ya miƙe kuma yana me kuɗu ba, to fa'an situ lahu, abinda ake buƙata ku shiru ku saurare shi. Ba za ka yi zikiri ba, ba za ka yi tahmid ba, za ka yi takbiri ba. Domin akwai wanda za ka zo ka tarar wai liman na kuɗu ba amma na jan carbi. To kaga shi yanzu ya kasa fahimtar ma me ake nufi da sauraron me kuɗi ba. Ita baka ba a yin kuɗi ba kana jan carbi. Allah ya ce bai sanya wa ɗan adam alƙalbai min me min jawfihi ba. Ɗan adam bai da zuciya guda biyu. A ce kana jan carbi kuma kana sauraron me kuɗi ba, ba zai yiwu ba. Da haka zaka saurari kuɗi ban ne zalla. Kan nan shi ma liman ɗin da ya shuru ɗin ba a ce ya faɗi komai ba, ba mu sani ba. Amma in ya tasbihat ɗinsa ko ya roƙi Allah wani abu a zuciyarsa ba tare da ya bayyana ba, kuma alal itlaq shi ne yayi, ba wai a matsayin nasi ne ya ce me yayi ba, amma dai ya tafi akan kawai ya samu wani yanayi yana zaune, kuma Allah zai iya karɓar addu'a ko kuma tasbihinsa a kowane lokaci, wannan bai zama haramun ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'ala.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, akan wancan tambaya na auratayya ɗin nan ne. Akwai wani gari haka da muka tafi, so sai muka samu mutanen garin suna da wata al'ada. Mace da namiji za su iya su zo daga soyayya sai ta fara haihuwa ta tare tare da shi. Kuma ya zama mutanen garin sun ɗauki wannan a matsayin yanzu ta zama matar shi, shi ma mijinta. Shi ma musulunci zai iya.
Sosai, tun da haka mutanen garin suka ɗauka, ku gane. Amma in musulmai ne suka yi haka ya zama me haramun, domin musulunci ya tsara mana yadda ake me aure. Wa'anda ba musulmai ba ne. Haka dama su a al'adarsu shi kenan haka ne. Yanzu a ɗauko ko a garuruwan nan akwai al'adar da in za ka yi aure a nan Najeriya, Sai ka sace matar. Haka suke cewa. Sai ka bi lungu, sai ka bi lungu, sai ka bi lungu. In ka ga ba mai ganin ka, sai ka ɗauke ta, sai ka kai gida ka aji. To ita su kuma al'adarsa haka. Idan ma baka sace ta ba, to baka ci yauwa misali kake za ka tarar irin waɗannan abe baɗan ne su al'ada ce tasu. Da haka tun da haka ne su suka ɗauka matsayin mai aure, to kuma sai waɗannan mutanen suka taso a haka, sai suka zo suka mi musulunta, kuma a wannan garin a al'adarsa ana musu kallon mata da me da miji a irin al'adarsu. To in suka shigo musulunci ba za a sake musu sabon me aure ba, suna nan a matsayinsa na mata da miji, tunda al'adar garinsu ta yarda kafin musulunci wannan abin aure ne. An gane? Amma idan musulmi ne ya haka, auren yayi bai ba. To su kuma daga nan da suka musulunta, su kuma dole wannan al'adar su me su canza, to mu ta saba me addini. Wannan shine. Kuma na biyu, duk mutanen da ba su musulunta ba a bi su me a hankali dan Allah. Kada a rinka musu fatawa mai zafi. Dan wani wallahi akan kawai ka nuna masa aurensa da matarsa ba ta yi ba, wallahi sai ya ce musuluncin ma ya fasa. An gane? Kuna fahimta ka? Da Allah ai musu me sassauci. Daga kanka zan yi, to ku biyu zan yi addu'a shikenan.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, game da auren nan da yanzu kai magana kai, in misali suna da yara kuma fa?
Suna nan 'ya'yan halal ne.
A yaran misali in ya ce shi ba zai musulunci ba, baban zai bar shi ko dai baban dole sai ya karkato da shi ne?
To inda zai iya karkato da shi dole, ai da ya kyauta. Amma in kuma ya fi ƙarfinsa ya karkato da shi dole fa, ai ba zai karkato ba. Ai an yi haka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An sarawa gabanin zuwan musulunci suna tare da Yahudawa. Mutum ya nemi ɗa namiji bai samu ba, sai ya alƙawarin Allah ya ba shi ɗa namiji zai sa shi addinin Yahudu. To kuma sai suka sami 'ya'ya da dama sai shiga addinin mai Yahudawa. To lokacin da manzon Allah ya fito sallallahu alaihi wasallama, mutanen garin Madina sai suka karɓi musulunci. Sai waɗannan 'ya'yan nasu da suka sa su addinin Yahudawa suka karɓi musulunci. Shi suke so su takura su shigar da su cikin addinin akan me? Dole. Sai aka saukar da la ikraha fi dini qad tabayyana rushdi min al-ghayy, kamar inda Abdullahi bin Abbas ya bayani cewa babu fa takurawa a cikin me addini, ku ƙyale su. Yanzu shi ma yanda ya shiga musuluncin ya fahimta, sai ya jawo me 'ya'yan da hankali da sauransu. Domin akwai wani abu guda ɗaya, idan har kai kake ci da mutum kake shayar da shi, kana da upper hand a kansa. Ina fata an fahimta. In dai kana ci da mutum ka shayar da mutum, sai dai idan kai ɗin ma wani iri ne. Shi yasa kake kallon mutum ya ce ya auri Kirista tana ta kiristanci, sai in ga to ina ganin akwai mai ci da wani. Amma in dai kake ci da ita kake shayar da ita, in Allah ya yarda, ran da ka ce kai gaskiya kiristancin nan fa kai ina ganin fa za a bari. A to ita gaskiya ba ta yarda ba. To wallahi ni ma na wannan tunanin.
Amma dan baka yi magana ba ne.
Eh, to tunda za ke ba ke yarda ba, to kamar ya to a to mana kowa zai yi abin nan. Sai ka ce a ce to bari dai za a yi tunani. To ni fa gaskiya fa saboda kai ne, eh ba komai shigo. To gobe kuma sai ka taran Allah ya taimaka sai tafi kama iya addinin. An gane me nake nufi? Saboda ta shiga. Domin duk mutumin da kake ci da shi ka shayar da shi, kana da ɗan ƙarfi a kansa, za ka ta jawo me hankalinsa a hankali har ya fahimce ka. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Akwai wancan da na ce daga shi sai.
Malam, kamar wata ƙabila da suke yin aure, kafin a yi auren wai sai an gwada tukun a ga ko macen ko namijin akwai wanda baya haihuwa. Sai sun sadu tukun an samu ciki ma an haihu tukun sannan ake ɗaura aure da.
Idan haka al'adarsa take a ƙabilar, hakan ba zina ba ne.
To kuma kamar misali malam, shi wannan ɗan da aka haifa ba da auren ba, kamar gado fa, yana da gadon uban?
Ɗansu ne ai, a ƙabilar sun yarda ɗansu ne kafin musulunci.
Eh, sai A har yanzu suna yi.
A'a, ka gane, muna bayani ne fa akan wanda ba mai musulmi ba fa. Amma duk musulmi in yi wani abu saɓanin me Musulunci kuma ya zama wani abu daban. Amma in dai ba musulmi ba ne kuma za mu masa wannan me sassaucin. Duk yanda ya tsara aurensa shi kenan. In ya musulunta kuma sai mu karɓe shi. Idan a yanda suke can miji ne da mata da 'ya'ya, haka ma musulunci zai ɗauke su a matsayin miji da mata da me da 'ya'ya, haka za a hukunci a kansu. Kana fahimtar magana ta? Amma idan musulmi ne ya zo yake irin wa'annan me kwama calato, amma shi ma ku gane akwai kuma al'ummar da suka shiga musulunci iya musuluncin farkon aka ba su, ba su san a hakamun diniya ba. Akwai irin wa'annan. Lokacin da manzalla ya aika Huzaifa ibn Yamani, Huzaifa ibn Yamani, Mu'adh ibn Jabal da Abu Musa al-Ash'ari zuwa garin Yaman, ya ce farkon abin da za ku kira al'umma ku zuwa gare su shine me? Shahadatu ammi Allah ilaha illallah. Idan suka fahimci wannan, to sai ku ce Allah ya farlanta musu yin me? Salloli. To idan aka samu wata al'umma ita kuma musulma ce, ita kuma an gina su ne kawai akan kalimatin shahada da kuma me? Sallah. Wannan shi suka sani matsayin me? Addini. Ba su da wani ilimi na addini bayan wannan. Kannan suna da irin wa'annan al'adu wa'anda yake akwai kwamacala a cikin na shari'a. To shi ma in aka je aka samu wani al'ummar, za a yi musu hukuncin sun yi daidai kafin a ci gaba da me? Karantar da su su fahimci daidai. Domin iya ilimin da aka ba su kenan. Domin idan za ka musuluntar da mutane so kake ka su ce me? La ilaha illallah, kuma sai ka baro. Yanzu misali muke baku labari, ka je ka musuluntar da mutum, ya zo gurinka ya faɗi la ilaha illallah da gaskiya musulunta, baka ma gaya masa giya haramun ba ne, caca haramun ba ne, kaza haramun ba ne, zina haramun ne, sai ya je gidan giya ya mutu. In ya mutu a mutumin kirki ya mutu ko mutumin banza? Mutumin kirki ya mutu. Saboda iya abin da ya sani a addini ita ce me? Kuma ta ishe shi. Ana fahimta ta? To amma mutumin da kuma an riga an karantar da shi ita ya kuma me? Santa. Kamar munan gurin in kai abu sai a ce kai malam ka sani, kuma ka sani da aka tambaye malami, shi can ba ma malamin. Wala Allah malamin shine wanda ya iya karanta alanta da kaifa zuwa me? Kasnasi. Kuma bayan wannan bai san wani ahkamun diniya ba, bai ma san fassara ta ba, kuma haka aka musuluntar da su, ba a koma ba. To wannan kuma za a masa sassauci akan al'adar da aka taso aka same su me akai. Wa'annan ƴaƴan nasu in suka zo duk za a raba musu me? Gado, kuma za a ɗauke su a matsayin ƴaƴa na shari'a. Wallahu a'lam.